Amma harshen Larabci abu wanda ya fi kowanne tashin hankali. Fa idza ja'at tammatul kubra, yayin da wannan babban bala'i ya zo, me zai faru?
يوم يتذكر الإنسان ما سعى.
Allah ya ce yawma idhin, ko wannan ko yawma yatazakkaru al-insanu, a wannan rana al-insanu yatazakkaru, zai tuna masa abin da ya aikata, min khairin wa sharrin, na alheri ko sharri. Na alheri ya tuna ina ma yayi fiye da haka nan, na sharri kuma yayi bakin ciki, me yasa yayi wannan aiki na alheri, amma tunanin da ba zai yi amfani ba. Ina fata an gane ko. Wannan rana mai wahala ce. Har yanzu daga cikin sunanta na 18 da 17 ana kiranta sakha, mai toshe kunne saboda bala'i. In ta zo gaba ɗaya baka jin komai, sai dai ka dinga kallo, kallon ma ba mai amfani ba. Ina Allah ya ce malam, fa idza ja'at
فإذا جاءت الصاخة.
Allah ya ce fa idza ja'at sakha, yayin da mai toshe kunne ta zo, tsawa ita ce ranar tashin kiyama, da ta zo girib, shikenan magana ta kare. Ka daina jin komai na fahimta, ka daina jin komai na farin ciki, ka daina jin komai na daɗi, sai dai an baka littafin ka hannun dama. To anan ne zaka fara jin daɗi. Mai toshe kunne sunanta na 18 ana kiranta azifa. A can wata sura Allah ce azifatil
أزفت الآزفة.
Allah ya ce azifatil azifa, mai kusantowa ta kusa. Azifat ta kusa, al'azifatu mai kusantowa. Sai Allah ya ce in ta zo din akwai mai ture ta? Laysa la
ليس لوقعتها.
Laysa huwa nashkuruhu wa nasta'inu wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fa huwa al-muhtadi wa man yudlil falan tajid lahu waliyan murshida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Thumma amma ba'd, فيا إخوة الإسلام والإيمان، فيا أحباب رسول الله، ويا أيتها الوجوه النيرة الطيبة، أحييكم خير تحية على وجه الأرض إطلاقا، لأنها تحية من عند الله مباركة طيبة، وهي قولنا دائما وأبدا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wato da farko ina farawa da ban haƙuri ga mahalarta karatu. Wato za a irin wannan lokacin za a samu kila rashin jin daɗi daga ɗayan biyu, ko daga koko daga kowa da kowa. Kila masu kula da gurin karatu za su iya bata wani rai ya ji babu daɗi, kamar yadda na fara samun ƙorafi jiya. A wasu suna ganin kamar 'yan agaji sun matsa saboda matsa wajen gurin zama. Su kuma suna yi suna lura saboda wasu manya ko dattijai waɗanda suka saba zuwa su. Ya kamata duk al'umma tana baiwa mai daraja darajarsa, mai girma ta bashi girmansa. To wannan dalilin sai ya sa ita al'umma ita ma ta ƙara samun girman. To wannan dalilin ya sa wasu ransu ya ɓaci. Ƙila yan agajin su ma ransu ya ɓaci, su ma waɗanda aka takura ransu ya ɓaci. A matsayin wannan kujerar ina ba ku haƙuri gaba ɗaya. Na san kowa yana yi ne don san Alkur'ani. Ƙila in dan ɗan agajin ne sai in daina zuwa, in kuma shi ɗan agajin ne in dan kai ne shi ma sai ya daina zuwa. Na ko ba haka nan ba ne? To duk dan me muke zuwa? Dan Alkur'ani da sunnar Manzon Allah. Saboda haka sakamakon haka ina ba da haƙuri ga kowa. Kowa haƙuri, Alkur'ani yana ba shi haƙuri, sunna na ba shi haƙuri. Mu cinkushe gaba ɗaya, mu danne abin da ya dame mu. Akwai bawan Allah da ya mun tambaya akan majazi. Majazi kamar yadda ya taho a cikin ilimin balaga, wato majazi kashi biyu ne. Akwai almajazi lughawi, almajazi al-lughawi, wannan suna kinsa alhaqiqa almajaz. Abin da yake ba kamar haka ba sai a faɗe shi kaga kamar haka, ko a faɗi wani abu daban, wani abu daban ake nufi. Kamar wani malami da yake nuna wata matar da yake so, ya ce: "Qamatu wallilni min ash-shamsi nafsun ahabbu ilayya min nafsi, qamat tudhalliluni wa min ajabin shamsun tudhalliluni min ash-shamsi." Wannan aka ga wani abu ne kai daga ji za a gane majazi ne. Abin da yake cewa ta tashi tana min inuwa, tana kange ni daga rana. Ta tashi tana kange ni Daga rana. Nafsun ahabbu ilayya min nafsi, rai ce da nafso fiye da raina. Qamat tuzalliluni wa min ajabin, ta tashi tana min inuwa yau ga abun mamaki. Shamsun, wata rana, tuzalliluni min shamsu, kuma ta kare ni daga wata rana. To wace irin rana ce wannan? Mahabubatuhu, matar da yake so. Kun gane? Matar da yake so, wato ita ce ranar a nan gurin. Kamar in yaro saurayi wani lokacin, wato kun san ai kamar yadda muka faɗa lokacin masu acaɓa, ban san kowa ne suna yi ba. Wato in ya ɗauki mata haka, in ya je taka burki ta faɗa, sai ce na ɗauki dallo. Me yake nufi da dallo? Mata mai laushin jiki ko? Yawa, to abin da suke nufi da wannan kenan. Wannan shine majazi in ba gane ba. Ina wannan ɓangaren majazul lugawi. Akwai almajazul mursal, akwai majazul mursal in ji malaman balaga. Shi ma shigen irin wannan ne, amma da dan bambanci. Ga wata kalma da malam Mutanabbi ya kawo, ya ce: lahu ayadun alayya sabigatan u'addu minha wala u'addiduha. Lahu ayadin alayya sabigatan, yana da hannu a gare ni, wata hannu ce wadda yake miyalwa. U'addu minha wala u'adduha, ina kidaya ta amma bana iya kidaye ta. Me yake nufi da wannan? Da Allah a hankalce ka fassara mu. Yana da hannu a gare ni mai yalwa, nakan yi ƙoƙarin in ƙirga hannun amma ban iya kidayewa. Me yauha? To kai ma kace kyauta. Wannan shi ake kira majazi, kun gane ko? To yakan canza, wato majazi yakan canza ya samu wasu kalmomi daban-daban, kamar yadda a cikin Alkur'ani ya zo yana ce: inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi azanihim. Ni ko da lokaci na kira su dan ka gafarta musu ya Allah, ja'alu asabi'ahum, hissa ya tsunsu, fi azanihim, a cikin kunnensu. Yatsa za ta shiga kunne? Me yake shiga kunne? Kan yatsa ko? Ya ja'alu anamilahum kenan, amma ya ce ja'alu asabi'ahum. Wannan itlaqil kullu wa iradatul juz'i, an jefa gaba ɗaya wani guri ake nufi. Duk irin su wannan majazi ake kiransu. Kamar inda yake cewa wa atul yatama ko wa abin nan, wa atul yatama amwalahum, ku baiwa marayu dukiyarsu. Wato ku baiwa marayu dukiyarsu, wato amma dukiyar ai ta gado ce ko? Amma za a baiwa marayu kuma abin nan, kaga kenan dukiyar al'amwal lati istahaquha min abaihim aw min warithihim. Wato abin da yake nufi kenan. Ko kuma innaka in tazarhum yudillu ibadaka wala yalidu, in ka ƙyale su za su batar da bayanka, ba za su haifi kowa ba sai fajiri wanda yake kafiri. Wato nan ma kaga, wato to wanda za a haife shi me laifinsa? A itibar ma sai yakunu ne, shi ake kira almajazul mursal. Almajaz almursal akwai ire-iren su da dama. Misalin majazi yana da yawan gaske, amma bari ba ku ɗaya wanda malamai suka yi magana, wanda kuma da yawan malamai suna kansa. Akwai wani majazi wanda malaman balaga suka ɗauke shi a haka ne, a irin waɗannan littafin da za ka sami shi haka, kamar yadda Allah yake gaya Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa wa ja'alna bainaka wa bainal ladina la yu'minuna bil akhirati hijaban. Duk malaman balaga in karwa shi hijaban satiran, wato mun sanya tsakanin kai da waɗanda ba su imani da ranar lahira ba wani hijabi satiran mai kangiya wanda ya kare tsakanin kai da su. Amma a kalmar kuma hijaban masturan ne, hijabin an kange shi, yadda fasara ta take kenan, kun gane? Hijaban masturan, wani hijabi wanda aka kange shi. To a nan malaman majazi na balaga sun ce hijabin satiran, kamar yadda ce la asima al-yawma min amri la illa ay la ma'suman al-yawma ne wannan a gurin malaman majazi. To amma in ka zo ɓangaren wasu malamai wanda ba su yarda da majazi ba, kamar Muhammad al-Amin Shinkiti, waja'alna bainaka wa bainal ladina la yu'minuna bil akhirati hijaban, sai ce in an sa hijaban masturan a aje batun majazi gefe ɗaya, masturan ya fi dacewa, kada a ce satiran, a'a masturan. Hijabin da ya kange annabin shi ma ba a gan shi ba. Kuma ya ba da misali, bari ni ma in baku misali. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo ko ya kaura daga Makka zuwa Madina da shi da Abubakar, In wannan kissa ta inganta, lokacin da kafiran Maka suka ɗauki mabisawa aka bi shi, da su suka hango kafiran suna zuwa, ina suka shiga? Da suka shiga wannan kogon, bayan sun shiga kogon sai aka kawo tautau ya yi saƙa, kurciya ta yi kwai, su suna ganin su. An ce kowane ɗaya su inda zai duba takalminsa zai ga Annabi, zai ga Abubakar. To a sun ga abin da ya kange su suka gaza ganin? To ashe hijabin mastur ne. Ina fatan kun gane ko? To wannan shine ma'anar majazi, malam mai tambaya. Ina fatan ka gane wannan. A takaicen takaita nake gaya maka akan maganar majazi. Allah ya mana dace. Kuma ɗalibai ku gane ma'anar majazi, ku gane irin abin da malamai suke yin magana a kansa. To shikenan, bari mu ci gaba. Dama yau mun ce sura da za mu fara a kanta ita ce Suratul Asri, surar zamani. Ina fatan an gane ko? Sura me? Surar zamani, ko surar da take magana akan zawali bayan sallar la'asar. Kun gane? To bari mu ji Allah rama mi Allah yake cewa wannan surar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Mm.
سورة العصر مكية وهي 3 آيات.
Na'am.
الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Allah ya ce wal asr, ina rantsewa da zamani. Wannan magana ita ta fi shahara gurin malamai, duk da da yawa suna cewa Allah yana rantsewa da sallar asar ne. Allah ya ce wal asri innal insana lafi khusr, lallai dan adam duk inda yake lafi khusrin, yana cikin hasara, yana cikin hasara da rashin dacewa. A qasama Allah ta'ala bil asri wal asri qila, menene zamani? Wasu malamai suka ce al maradu bihi akhirun nahari, ƙarshen wuni. Wali anna akhiran nahari afdala, domin ƙarshen wuni afdaluhu, shi yafi daraja. Wa salatul asr tusamma salatul wusta, sallar asar saboda girmanta da darajarta da yadda mala'iku ke zuwa, wato ake kiranta salatul wusta. Ai kun gane wannan ko? Wa ka hadisin da muka karanta jiya, ya ta'aqabuna fikum mala'ikatun bil laili wa mala'ikatun bin nahari wa yajtami'una fi salati subhi wa salati al-asri. Wannan sallah ana kiranta salatun mashhuda, sallar da mala'iku suke halartar ta, sallar da mala'iku kuma suke koma ga Ubangiji. Saboda haka wannan zamanin ko wannan lokaci na sallar la'asar shine Allah yake rantsewa da shi. Karamin lokaci ne. Masu yin wasa ko sako-sako da sallar la'asar, ku yi ƙoƙarin kiyayewa. Masu yin ta ba akan lokacin ta ba ko lokacin ta bai ba, ku yi ƙoƙarin kiyayewa. Ay al-fudula, ita ce sallah mafificiya, kama sammaha annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda annabi ya ambace ta da salatul wusta, ya ce qatala Allahu al-mushrikina shaghaluna an salatul wusta. Allah ya la'anci mushrikai, sun shagaltar da mu daga wannan sallah wato mafificiya. Domin kullum a kalma ta wasat wato tana nuna fifiko ne, kamar yadda Allah ce wa kazalika ja'alnakum ummatan wasata, haka nan ne muka sanya ku zama al'umma wasata, mafificiya. Khairul umuri awsatuha. Makhtira an-nabi sallallahu alaihi wasallam bayra amrayni illa ikhtara awsatahu. Sai annabi ba ta ba manzon Allah zabi ba sai ya zabi matsakaici, mafificin ciki, ko kuma afdalahu ko aisarahu, duk zai iya ɗauka. Yana fata an gane. Wakila innal asra huwa zaman, wasu ka ce al asr shine zamani. Wa hadha huwa al asah, in ji Malam Muhammad ibn Usaimin ibn Salih al Usaimin, ya ce a ce zamani shine yafi dacewa. Amma za ku ji dalili, lima ya kawo fihi min ikhtilaf al ahwal, saboda abin da yake faruwa a cikin zamani na caccanzawa da musanyawa da sassabawa zamani, wa taqallubatul umur wa mudawalatul ayyam, da yadda kwanaki suke jujjuyawa, allati wa ghair zalika bima huwa shahidun fil hadiri, da abin da ana iya ganin shi a fili, wa mutahaddithun anhu fil ghaibi, wani zai yi magana baya nan kuma zamani ne. Fal asr huwa zamanu, asr shine zamani allazi ya'ishu al khalqu, wanda halittu gaba ɗaya suke rayuwa a cikin sa. Wa takhtalifu awqatuhu shiddatan wa rakha'a, wato al'amuran zamani sukan saba, tsanani ko kuma sauƙi, harban wa silman, yaƙi ko zaman lafiya.
Sihatan wa maradan, rashin lafiya ko rashin ko lafiyar, wa amalan salihan wa amalan sayyi'a ila ghairi zalika, aiki na kware ko mummuna, duka wannan a zamani suke faruwa, ko ba karan ba ne? Saboda haka qasamallahu bihi ala qawli, saboda haka Allah ya rantse da zamani bisa faɗin sa ce innal insana lafi khusr. Wal insanu huna am, abin da ake nufi da insana nan gaba ɗaya, kowane dan adam ya shigo ciki, da kai da ni da ke da ku da mu, da fari da baki, da dogo da gajere, da na kudu da na arewa, da na gabas da na yamma, da akwai na sama da ƙasa ma sai a ce duk da su a ciki. Ina fatan kun gane ko? In dai dan adam ne ya shigo cikin wannan innal insana, duk dan adam Allah ya riga ya rantse ce na cikin hasara, babba ko yaro. Amma akwai waɗanda aka toge nan, alifu wal lam listighraqil jinsi, istighraqil jins, wato nau'in inda za ba qur'ani ba ne kace inna kulla insanin lafi khusr, ya daidai da wannan ayar inda ba qur'ani ba ne. To amma alqur'ani ne. Wato malam ya ce Allah ya ƙarfafa wannan magana da rantsuwa ɗaiɗai ko da harafi na ƙarfafa guda uku. Na farko, wato rantsuwar al'asr da yayi, rantsuwa ce, ƙarfafa magana ce. Na biyu ya ce inna. Na uku lafi khusrin, aka kawo lamul qasam ita ma, da abu guda uku ya karfa shi. Sai Allah ya ce
إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Na'am. Na'am. To duka gaba ɗaya an tattaro dan adam na farko da na ƙarshe, babba da yaro, da mai mulki da wanda ake mulki, mace da namiji, da malami da almajiri, na gabar da na yamma, dogo da gajere, an ce kowa yana cikin hasara. To sai su a kuma su ne da ba su ga hasarar nan ba? Allah ce illal ladina amanu, sai waɗanda suka yi imani. Fa innal imana laysa bitamanni, imani kuma ba a buri ba ne, ba magana bace. Da yawa yanzu kowa an kata ai muna da mun dai imani da Allah, Allah ka cika mana da imani, sai ya hada sallah uku kuma a lokaci guda ɗaya. Munafikin Allah, ina batun imani ka hada sallah wato a lokaci ɗaya salloli guda uku, bayan Allah ce inna salata kanat alal
المؤمنين كتابا موقوتا.
Inna salata, lalle ita sallah, kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Allah ya wajabta ta akan mu'minai lokaci lokaci. Wannan lokutan guda biyar da kuga ana yin sallolin nan, Allah bai ƙyale annabi ci zaɓi lokacin kai da kanka ba, sai da aka aiko masa mala'ika Jibril ya yi sallah da shi sau biyu a kowace sallar, farkon lokaci da zaruri, farkon lokaci da zaruri, wato zaɓaɓɓen lokaci da wanda ke biye da shi, saboda a nuna maka muhimmancin sallah. Shi sallah ce inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Da wannan muna jan hankalin manyan yan kasuwa wanda saboda ciniki yana siye yana sayarwa bai iya yin sallah, sai wajen la'asar ya zo hada azhar da la'asar yayi, wani ma sai ya dawo gida. Fa inna zalika in kana amdan fa huwa khala'a wal majnun khurujun an al milla. Wannan fita ne daga addini inda gangan ne. Ina fatan an gane ko barna ce, wajibi a kiyaye. Haka nan manyan ma'aikata, in ba wanda aikinsa ya kasa zalika ba, akwai wanda aikinsa ya hukunta wannan. Mutane ne lokacin da ake zaman tashin hankali ko kuma ake da ko lokacin da ba amincewa shugabanni ba. Kai dan sanda, eh, da kai nake, da su nake magana ne, ga yamu kan su nake magana. Dan sanda ko a bacci ne yake abin nan. Ina fata an gane ko. In lokacin da aka yanzu kamar soja ko dan sanda ko jami'an tsaro, wato aka mai da su gefe da aka ce ku zauna, ku ko ana sallah ku tsaya a nan gurin, kar ku sauka, to wannan lokacin ba za su yi sallar ba, kuma daidai ne, ya halatta shari'a. Ina fatan ka gane, ya halatta. Wato 'yan sanda musulmi da soja musulmi da jami'an tsaro musulmi sukan ji zafin irin wannan, ana sallah su suna tsaye, wani har yana cewa zai bar aikin tunda ana sallah shi bai samu yi. Kada ka bari wannan tsayuwar da kake ita ma ibada ce. Ina fatan an gane ko. To ana amma in ba irin wannan na larura ba, wanda kullum saboda aikin abin nan ofis ko kuma saboda mitin ko saboda sai da kaya ka zauna lokacin sallah ya wuce, wannan kuskure ne. Ina fatan a kiyaye, an gane wannan ko. Saboda haka wato tara sallah a ƙiyinta a lokaci ba imani ba ne. Imani shine a yi sallar akan lokaci. Hakanan mutum ya ce wai in yayi imani Da Allah, ya yi imani da Annabi, ai sauran kuma duk ya ai magana ce, ba sai a ƙyale mutum ba. Duk abin da ya yi kuma, tun da dai an sami imanin wannan imani ne na jabariya, wato wasu kungiyoyi ne da ba na musulunci ba. In an koma sai a koma kadariya, daga nan sai a koma mu'tazilanci, daga nan sai a bar addinin gabaki ɗaya ma. Ina fatan kun gane ko? Wa imani wani abu ne da sai an yi aiki. Wato al'imanu amalun bil qawli, haka ne ko? Ko tasdiqun bil qawli wa amalun bil jawarihi. Wato magana ce da firici da baki, sannan gabbai su yi aiki. Wannan shine imani. Shi kuma Allah ce ai wa nudu an tilkumul jannatu urithumuha bima kuntum.
تعملون.
Za a kira su ranar tashin kiyama a ce muku wannan aljannar uristumuha, an gadar muku da ita, bima kuntum ta'malun, da abin da kuka aikata. Saboda haka sai ka yi aiki, ka yadda, just you believe in Almighty Allah, you believe in Prophet Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, but you have to practice all what Sharia said about you. Shine wannan abin da zai yi. Dole sai ka aikata abin da shari'a ta ce ka aikata, sannan zaka zama cikakken mumini. Sai ka yi practicing. Amma ka ce ka yi imani, a to wannan sai dai aikin gwamnatin Najeriya ne. Aikin gwamnatin Najeriya za a baka appointment, sai ka zauna ka wuna a gida da safe ko gobe in ka je ko kafin ka je wani masinja ne ya sa ma hannu ka zo. Wannan aikin gwamnatin Najeriya, amma aikin Allah ba haka yake ba. Sai ka yi aikin. Ina fatan kun gane. Kuma 'yan Najeriya ma in dai wannan shine aikin su, to kuɗin da aka biya su na albashi haram suka ci. Bai je aiki ba, an rubuta mar kuɗi ya karɓe kuma ya cinye kuɗin, kuma yana zaune a gida. Fa inna zalika haram. لأنك أنفق عليك لتقوم بهذه الأعمال الطيبة. An baka wannan kuɗin dan kai waɗannan ayyukan na kyau, ka ki zuwa, ka ki zuwa kai aikin. Saboda haka wato imani wato sai an yi shi. Saboda haka Allah yake rantsiya dan adam yana cikin hasara, yana cikin hasara ƙwarai da gaske. Wato musamman a wannan zamanin da boko ya sha wa mutane wato kai, boko yawa mutane yawa. Just da abin nan is faith. Faith is belief. Just when you believe somebody, you have to leave you to take your own rest. Tun da dai ka imani, a ƙyale ka dan huta ma. Rest in this world, ka huta a wannan gidan duniya din. Ba ka jin hutubar da ake limamu suke da la rahata fi dunya li kulli mu'minin dan. Wato ba hutu a wannan gidan duniya, duk mumini sai ya kaskan da kansa, sai ka yi abin alkayisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da al-mauti. Mai wayo, mai hankali, wanda ya kaskan da kansa ya abubuwa dan gobe mutuwa. Wannan shine mutumin kirki. Saboda haka a nan da wannan kalma ta innal insana lafi khusr nake jan hankali na da kai, ku ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah, mi abin da Allah ce. Allah ya ce ayi sallah sau biyar a kowane wuni. In koyi yadda ake shiga bayan gida, in na koyi yadda ake shiga bayan gida, in koyi yadda ake fitowa daga bayan gida, in koyi addu'o'in da ake, in koyi alwala, in na koyi alwalar, in san yadda ake nafiloli na samun lada, sannan kuma in yi waɗannan salloli na farillai akan lokutansu. Sadaka da ake bayarwa, ba fa wai kar ka ɗauka dan kana da kuɗi ka yi zakka, sauran sadakoki kuma yau da kullum sai na ga dama. Wani lokacin ba sai ka ga dama ba, da ka ga wanda kake jin tausayi sai ka bashi. Ina fatan ka gane, sai ka bai. Allah ce wa atuhum mimma lillahi allazi atakum, ko ba su daga dukiyar Allah da ya baku. Ko dukiyar taka ce, inda taka ce wani ya fi ka dan karan ƙarfi, sai a tattara abin mutum 100 a makala maka a gindi, kana tafiya wani ko rigarsa in ya fita a guje sai ta kada kai rigar kawai, iskar rigar ya fur sai ka faɗi. Amma an tara maka kuɗi dan kankan a gindi, shi ko sai ya zo yana Alhaji yau garin ya yi zafi, ko za mu dan samu na karyawa, sannan abin nan. Kaga shi abin ba wayo ba ne, wato na Allah ne aka tattara maka, ga za ka yi abin da Allah ya ce. Saboda haka duka waɗannan ɓangarori ne na imani. Shi yasa Allah ce innal insana, duk dan adam yana cikin hasara. Su wane ne ba sa cikin hasara? Allah ya ce illal ladina amanu wa amilus salihati, sai waɗanda suka yi imani suka yi ayyuka na ƙwarai. Imani kamar yadda ya gabata bai yiwuwa da furci ko magana. A'a, al-iman laysa bitamanni, walakin ma waqara fil qalbi wa saddaqatu al-amal. Abin da ya tabbata a zuci, ayyuka suka gaskata shi. Wannan shine imani. Zuciyarka ta yadda, sannan kuma ka aikata, ka sanya shi a practice. Malamai suka ce ai illa alladhina ta'allamu al-ulum ash-shar'iyya wa amilu bi muqtadaha, sai waɗanda suka yi ilimi na shari'a, suka yi aiki da abin da shari'a ta kunsa. Kenan sai waɗanda ya zama kunnuwansu suna sauraron abin da Allah da manzansa suka faɗa, kuma suna yin aiki da waɗannan abin da Allah da manzan suka faɗa, su ne za su yi imani.
Wa tawasau bil haqqi, suka yi wasici da gaskiya. Wasici da gaskiya shine wasici da Alqur'ani, wasici da sunnar Manzon Allah, ba wasici da ilimin gaibu ba. Ilimin gaibu a ƙyale shi gefe ɗaya, na masu gaibu ne. Ina fata an gane ko? A imani da gaskiya shine imani da, wato wasici da Alqur'ani, wasici da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya ce wa tawasau bis sabri, da yin wasici da haƙuri. Wa yin wasici da haƙuri, ba wanda zai yi addini sai ya haƙuri. Ke yasa malamai suka ce haƙuri kashi uku ne: as-sabru ala ta'atillah, as-sabru ala aqdarillahi al-mu'lama, as-sabru anil ma'siyah. Wato yin haƙuri wajen biyayya ga Allah, yin haƙuri wajen abin da Allah ya ɗora maka marasa daɗi, da kuma yin haƙuri barin sabon Allah. Wannan shine ɓangarorin haƙuri guda uku. Shi yasa Allah ce wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabri. Istasana Allah subhanahu wa ta'ala haula al muttasifina bi hadhihi sifat al arba. Allah ya keɓe waɗannan bangarori guda uku waɗanda suka siffanta da waɗannan sifofi ko guda huɗu. Ta farko, imani da Allah, imanin da babu wani abin da ya gurɓata da shi, kamar lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam mala'ika Jibril ya tambaye shi, ya ce ba ni labarin imani mana. Ya ce an tu'mina billahi wa mala'ikati wa kutubi wa rusuli. Shi imani shine kai imani da Allah da mala'ikun Allah da littattafan Allah da manzannin Allah, wal yawmil akhir, kai imani da ranar ƙarshe, wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharri, kai imani da ƙarara alherin ta ko sharrinta. Malamai sun yi dogon bayani akan wannan hadisin. A dunkulen dunkulewa dai, wannan shine imani. Akwai mai imani zalla, bangarori ne guda uku: mu'minun khalisul iman, mumini mai cikakken imani wanda ko kwanto bai shiga ciki. Sannan akwai ɗaya, Allah sa ba mu ba, kafirun jahidun munkir. Akwai kafiri mai musun abin da Allah ya ce, wani kuma yana shakku. Sannan mutaraddidun, na ukun su mai shakku, munafiki kenan, wanda zuciyarsa bata yarda da abin da Allah ya ce ba. Saboda haka kazalika nu'minu bil kitabi allazi anzala Allahu ala rusul, za mu yi imani da littattafan da Allah ya saukar wa manzanni gaba ɗaya, dan ba ma raba tsakanin wani daga cikin annabawan Allah da manzanni, kamar yadda Allah ya ce minhum man qasasna alayka wa minhum
ومنهم من لم نقصصهم عليك.
Man lam naqasus alayk.
ومنهم من لم نقصص عليك.
Allah ya ce minhum man qasasna alayka, daga cikin annaba da manzanni akwai waɗanda muka baka labarin su, akwai wanda babu mu gaya maka labarin su ba. Wannan ba za ka san su ba sai ranar tashin kiyama. Wannan al'amari ne mai girman gaske. Imani, mutum ya imani da ranar lahira babban abu ne. Saboda haka Allah ce illal ladzina amanu, yashmalu al-iman bil usul sitta, ya hada imani da abubuwan nan guda biyar. Laysa al-birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib walakin al-birra
والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القرب واليتامى والمساكين والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب.
Je ka haka yake a naka karatun ka yayi. Na'am. Wa atal mala ala hubbihi. Wal masakina. Sai yayi mi kuma?
وأقام الصلاة وآتى الزكاة.
Ya kuma ƙara.
والموفون بعهدهم إذا عاهدوا.
Wasabirina.
والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس.
Ula'ika.
أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون.
Allah ya ce laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib. Ba imani ba ne ka juya gabas ko ka juya yamma, ka juya kudu ko ka juya arewa da sallah. Walakin albirra man amana billahi wal yawmil akhir. Sai dai abin da yake addini shine wanda ya imani da Allah da ranar ƙarshe, wal mala'ikati wal kitab wan nabiyyin, yayi imani da mala'ikun Allah, wal kitab, yayi imani da littattafan da ayyul kutub, wan nabiyina, da annabawan Allah, wa atal mala ala hubbi, ya ba da dukiya alhalin yana so, fi sabilillah, ya ba wa mai ƙaramin ƙarfi ko mabukaci. Wa atal mala ala hubbi dhul qurba wal yatama wal masakin wa ibn as-sabil was sa'ilina wa fir riqab, da marayu da marasa miskinai da ɗan tafarki, wa fir riqab, yau bai baki bayi masu neman fansar da kawunansu.
والسائلين وفي الرقاب.
Sannan ya baiwa masu zuwa masu a ba mu fi sabilillahi, shine da kuma wato an riqabu, bayi masu neman fansar da kawunansu.
Wato su daina bauta su zama yaya kaman kowa. Sai ya ce mina ne?
وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة.
Wa aqama salata wa ata zakka, ya tsaye da sallah, ya ba da zakar dukiyar da Allah ya bashi. Sai kuma Allah ya ce:
والموفون بعهدهم إذا عاهدوا.
Wal mufuna bi ahdihim, da masu cika alƙawarin su, idza ahadu, yayin da suka yi alƙawari, in ji Allah.
والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس.
Wasabirina, da masu yin haƙuri, fil ba'sa'i, wato lokacin tsanani, haka ne ko, wadda ra'i, ko kuma lokacin cutarwa, a'a, ko fil ba'sa'i, wato lokacin talauci ko rashin lafiya, wa abin nan ko abin nan lafiya, abin nan fil ba'sa'i, wato lokacin tsanani, ina fata, ko ciwo, wadda ra'i, ko kuma rashin lafiya da cutarwa, wa hinal ba su, da lokacin yaki. Ina fata an gane ko. Sai Allah tattaro su gaba ɗaya ya ce ulaika allazina
أولئك الذين صدقوا.
Ulaika allazina sadaqu, waɗannan su ne suka yi gaskiya a cikin imaninsu, in ji Allah.
أولئك هم المتقون.
Waɗannan su ne masu tsoron Allah, in ji Allah. Shahid da muke nema na gurin, laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghribi, walakin albirra man amana billahi ɗaya, wal yawmil akhir, wal malaikati, wal kitabi, wan nabiyyin. Sai a can da ya ce inna kulla shay'in khalaqnahu, wato kowane abu mun halice da kadarsa. Wannan su ne rukunan imani. Ina fata an gane ko. To waɗannan su ne masu imani da gaskiya, kuma imanin bai karbuwa a gurin Allah sai an yi al-ikhlas lillahi azza wa jalla, sai an yi don Allah, sannan kuma sai an yi mutaba'a ga manzon Allah, sai an bi sawu da kafa abin da manzon Allah ya ce, ba tare da ga wani ganin wani gyara ba, ko da ba haka ya kamata ba. Wanda duk yake ganin da ba haka ya kamata ba cikin abin da manzon Allah ya ce, to da sauran gyara a imaninsa, imanin bai cika ba. Ya sunanka ne kai? Sunan sarkin dare ko sarkin bacci? Zan ma suna na a sunan sarkin dare dai ko sarkin gyangyaɗi, sarkin gyangyaɗi. Yana fatan gane ko. Saboda haka a yi imani da Allah, shine Allah ya ce wato illa allazina amanu wa amilus salihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr, ay addul fara'id al muftarada alaihim, suka ba da farillar da Allah ya wajabta a kansu, wa hum ashabu rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Waɗanda suka samu wannan sifar babba ba kaman sahabban manzo Allah, ko akwai? Diya da ka kai da tsare sallah, ka kai Abubakar? Diya da ka kai da tsaye da sallah, ka kai Umar? Ka kai Usman? Ka kai Aliyu? Ka kai Sa'ad? Ka kai Sa'idu? Ka kai Abdurrahman ibn Auf? In taimako ne ba kai shi ba. Ina fata an gane ko. Ulaika allazina sadaqu, waɗannan su ne suka yi gaskiya, wa su ne sahabban manzon Allah. Qala Ubay ibn Ka'ab: qara'atu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ubay ibn Ka'ab, babban makarancin alqur'ani nan, ya ce na karanta wa manzon Allah, wanda tsira da amincin Allah suka tabbata gare, wal asri. Da na karanta musu makulshi nace: ma tafsiruha ya nabi Allah? Menene fasarata ya manzon Allah? Qala, sai ce: wal asr qasama Allah, ko qasamun min Allah, a qasama rabbukum bi akhirin nahari. Rantsuwa ce Allah yayi, wato da ƙarshen wuni, irin bayanin da muka yi na farko, wanda ita ce magana da malamai suka ce ita ce mai ƙarancin rinjaye. Innal insana lafi khusr. Abu Jahal, abin da ake nufi insana nan Abu Jahal da wanda ya aiki irin na Abu Jahal, kin yadda da gaskiya da kin yin aiki da gaskiya. Illa allazina amanu, sai waɗanda suka yi imani, Abubakar da waɗanda suka yi aiki irin na Abubakar, wa amilus salihati, suka yi ayyuka da ƙwarai, Umar, wa tawasaw bil haqqi, suka yi wasici da gaskiya, Usman, wa tawasaw bis sabri, suka yi haƙuri da gaskiya, Aliyu radiyallahu anhu ajma'in. Allah da su gabaki ɗaya. Ina fata an gane, duk da malaman hadisi ba su yarda da ƙarfin hadisin ba, amma kaga ma'ana tana da kyau. Ina fata an gane ko. Radiyallahu anhu ajma'in. Wa hadha khatabun, wato malam ya ce wannan damuwa ce. Ibn Abbas alal minbari mawqufan alai. Wa ma'ana tawasau ay tahabbu, waɗanda suka yi soyayya da juna domin Allah. Ka so ni in so ka dan Allah. Wannan soyayya da kake gani ba karamar abaci a musulunci. Wani yana renawa, bari in je in ta kullawa na sharri, in ce wani baya so na, ko ni bana son wani, a halin wato kuma gashi a guri ɗaya ko tafiya iri ɗaya. Wallahi a gyara, sai an gyara. In na ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, kai ma ka ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, da ni da kai mun zama mi? Mun zama abu guda. Sai dai wani abu ya raba ni in yi aikin da zai rusa ta. Dan ka san la ilaha illallah rusa ta ke. Da ka kawo wani abu kace ya fi alkurani, ka rushe ta.
Da ka ce kana son wani fiye da Annabi, ka rushe ta. Da ka ce kana da abin da ya fi Alkur'ani, ka rushe ta. Daga ka ce maganganun wani malami sun fi maganganun Annabi, ka rushe ta. Daga magana ta zama ta gaskiya ka koma gefe ɗaya kana mata tawili, to ka rushe la ilaha illallah. Allah tsare mu. Ina fata an gane ko. Su ne suka so juna, ay ausa ba'dhum ba'dan wa hasta ba'dhum ba'da, sashi da sashi sun kaunaci juna, sun yi kwadaitar da juna wajen aiki na alheri, bil haqi, da kalmar tauhidi. Wa rawa haka an Ibn Abbas qala Qatada bil haqi ay alquran, suka yi imani da gaskiya shine alqur'ani. Wa qala Suddi al haqqu huna huwa Allah azza wa jalla. Malam Suddi ya ce al haqqu din Allah ake nufi a nan gurin. Wa tawasaw bis sabr, suka yi wasici da haƙuri ala ta'ati Allah azza wa jalla, kamar da muka yi magana. Wa sabru ala amma asiya wa qad taqaddama, wallahu ta'ala alam. Wato wannan sura babbar sura ce, wato abubuwan da ta kunsa na darussa masu yawan gaske. Kalman nan da Allah ce innal insana lafi khusrin ɗin nan babbar magana ce. Babu wanda ya hasara wato fiye da wanda ya hada Allah da wani. In kana iya tuna a cikin suratul Hajji, wato alarama ƙyale ne, ina ganin kamar aya tana da sarƙaƙiya ko bari in ji ko zan iya kawo ta. Yad'u min dunillahi ma la yadurruhu wa ma la yanfa'uhu dhalika huwa ad-dhalal al-ba'id. Yad'u laman darruhu aqrabu min naf'ihi.
ومن الناس من يعبد الله على حرف.
To je ka alarama ka ɗauko, ina jin zaka iya.
فإن أصابه خير اطمأن به.
To.
وإن أصابته فتنة انقلب على وجهه.
Na'am.
خسر الدنيا والآخرة.
Zalika.
ذلك هو الخسران المبين.
Ya yi dan gari. Allah ce wa minan nasi man ya abudullahi ala harfi, daga cikin mutane akwai wanda yake bautawa Allah wato a fakaice, bai shigowa, a gefe gefe yake. In ya ga abin ya ma daidai to gaskiya ce, in abin bai ma daidai ba to ba gaskiya ba ce, kuskure ne. Man ya abudullahi ala harfa yana sabuhu khairun itma annabi, idan wani alheri ya same shi sai ya nutsu da shi. Wa in asabatu fitnatun inqalaba ala wajhi, idan wata fitina ta same shi kuma ya ga abin da baya so cikin musulunci sai ya juya. Allah ce khasirar duniya wal akhirah, wannan ya hasarar duniya da lahira. Sai ce zalika huwa al khusran al mubin, wannan ita ce hasara mai girman gaske. Allah tsare mu. Saboda haka wannan sura kun ji abin da ta cike da shi da kuma abin da ta karantar da mu shi, wato suratul Asri. To yanzu wata sura za mu ci gaba. Wace sura ce wannan, alaramma, ko kana iya tunawa?
سورة الهمزة مكية وهي تسع آيات.
Na'am.
الله أكبر.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
ويل لكل همزة لمزة. الذي جمع ماله وعدده. يحسب أن ماله أخلده.
Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jinkai. Allah ya ce suratul Humaza makiya aw madaniya, ta sauka a Makka ko a Madina. Hiya tisu ayatin, ayoyi 9 ne. Tubayyana halal khasir sahibul akhlaq dhamima, tana bayyana halin mai hasara ma'abucin ɗabi'a mara kyawu, wa ma'alihi, da makomarsa. Wa zalika munasabatuwa, wannan shine munasabar ma surar da wadda ta wuce kafin ita. Wa huwa mawdu'uha ar-ra'isi, shine abin da surar take karantarwa. Allah ya ce bismillahir rahmanir rahim. Wailun, kalimatu azabi, kalmar azaba ta tabbata, au du'a'un bil halaka, ko kuma addu'a ce ta halakarwa, halaka ta tabbata, aw wadin fi jahannama, ɗayan uku, ko kuma wani kwazazzabo ne a cikin wutar jahannama. Mubtada shi wailun din mubtada ne. Sawwagal ibtida'u bihi ma kaunihi nakira, wato yayi daidai a fara da shi duk da cewa babu alif da lam cikin sa, kaunuhu du'a'un alaihim bil halaka, saboda an yi musu addu'a ne da halaka, halaka ta tabbata gare su. Su wane ne wannan? Likulli humazatin, ga dukkan wani mai yafice, ai kasirul hamzi, mai yafice, wallamzu, da zumɗe da baki, ai algiba, masu yi da mutane. Man yaga tabun nabiyya wal mu'minin, waɗanda suke cin naman annabi suna zargin annabi da mu'minai. Malamai a ƙarƙashin wannan ayar suka ce in kaga mutum yana zargin masu kira zuwa ga addini na gaskiya, to ya shiga ƙarƙashin wannan ayar, wailul li kulli ko maza tillo maza, wanda zai koma ci ai suwana kan ai mun san suna kan gaskiya, amma dai in ba dan kaza ba ai da kaza faru. To da ka ya ce amma dai, to in kana da wato wani guri tashi.
Wa idza ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina fa'rid anhum hatta yakhudu fi hadithin ghairi innakum idhan mithluhum inna Allaha jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jami'a. Allah ce idza ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina, in kaga waɗanda suke kutsa cikin ayoyin mu suna danna maganganu ko suna kawo maganganu na batanci ga addini, to Allah ce fa'rid anhum, kauda kai gare su, hatta ya khudu fi hadithin ghairi, sai sun kutsa wata magana daban ba wannan ba. In kwa ka zauna, innakum idan mithluhum, kai ma kai daidai da su, laifin da aka ba su za a baka. Saboda kana jin ya fara ce amma dai to tashi. Ina fatan ka gane ko? Saboda haka mai kira zuwa ga addini, kira addu'a ake masa, Allah shirye da shi, ya dora shi akan daidai. In kuskure yake, ce Allah ka shirye suwa ne, ba daidai suke ba. Ina fatan ka gane. Amma da ka fara kaza, to shikenan, tashi ka ba da guri. Malam ya ce kalma ce da aka yi musu addu'a ta da halaka masu yafuce da zumɗe a kowane zamani, a kowane lokaci, kuma a kowane gari. Har ma daga cikin wasu sufofinsu ga da Allah ya ce allazi jama'a malan wa addada, wa shine wannan da ya tara dukiya bi takhfifi wa quri'a bi tashdidi, kamar yadda malam ya ce, malam Shatibi yake cewa wajen ma'a bi tashdidi shafihi kammala wa mu'sadatun fahamiz ma'an anfatan. Wato jama'a bi tashdidi shafihi kammala, wato shafihi kammala, Hamza da Kisa'i da Ibn Amir su suke ce jama'a malan, kamar yadda Allah ce, wato a nan ya ce allazi jama'a malan, su kuma ce allazi jama'a malan. Mal farqu bainahuma? Jama'a bi ma'ana ya tara, jama'a ya tattara, bambancin kenan. Yana fatan ka gane. In ka ce wato jama'a ya tattara yana kai, amma an ka ce jama'a kuma ya tara. In ka ce ajma'a ya tarar, yujmi'u yana tararwa. Idza da al-insanu al-jam'a min an-nas an yajtami'u fi makan an-nas aw ajbarahum ala al-ijtima', ko ya tilasta su haɗu, ya ce ajma'ahum ala makanin wahid, ya tara su a guri ɗaya, fajtama'u, sai suka haɗu. Ina fata an gane. Yawa, sai kana iya cewa kuma ijtama'a ya haɗu ko sun haɗu. Ina fata an gane ko? Jama'a malan wa'addada, wato waɗanda ya tara dukiya ko yake tattara dukiya yana ta ƙidaya, yana ƙidaya ta, ay ahsahu wa ja'alahu uddatan li hawadith ad-dahr, ya tara dukiyar ya aje ta saboda abubuwan da ka iya zuwa na zamani. Sai Allah ya ce ya sabu anna malahu akhlada, zato yake wannan dukiyar tasa wato za ta dawamar, ya ja'alahu khalidan la yamutu, sai ya ce akhladahu, ta dawamar da shi. Nan ja'a bi sigatil madi, alladhi jama'a malan wa adadahu yahsabu anna malahu ay yukhliduhu, yahsabu anna malahu yukhliduhu, yana tsammanin dukiyar ta za ta dawamar da shi, alhalin ba za ta dawamar da shi ba. Kun gane ma'anar abin? Wato a nan gaba kenan, ba a baya ba. A baya ya riga ya wuce. In an ce a kalli da wuta dawamar da shi, ai ba haka nan ba ne. Ai yadhunnu anna malahu yukhliduhu fi dunya wa la yamutu, yana tsammanin dukiyar na tasa za ta dawamar da shi a nan gidan duniya, ba zai mutu ba. Shi kuma sai Allah ya ce yaya al'amarin yake, malan?
كلا.
Na'am.
لينبذن في الحطمة.
Wani aiki sai Allah, alqur'ani ke da manyan duniya. Wato aka ce kalla, ya mutu. An faɗi kalmar ya mutu, ina take? Kalla, ya mutu. Har ma an gama komai. Bayan an gama komai kuma an masa hisabi. Da aka gama hisabin, ina za a yi? Layun bazanna fil hutama. In ba qur'ani ba ake wannan. A faɗi kalmar ba a faɗi abu ba a faɗe shi ba, kuma a nuna maka shi a zuci ka gane, mai saurare gane, kai ma ka gane. Aka ce kalla, zatansa wai dukiya za ta dawo da shi. A'a, ba za ta dawo, mutuwar zai yi. Bayan ya mutu a masa hisabi, rowar da kafircin da ya a lissafa, sannan kuma a kai shi wutar jahannama, a jefa a cikin hutama, in ji Allah. Ina fatan ku gane ko? La yunbazanna fil hutama, Allah ce za a jefa cikin wannan wuta mai tsananin kuna, fil hutama allati alqiya fiha, wanda za a jefa ya ciki. Wace irin wuta ce wannan hutama ɗin nan?
وما أدريك ما الحطمة.
Wa ma adraka mal hutama, me ya sanar da kai abin da ake kira ita wannan wuta mai wannan suna hutama, mai ruburbushewa, mai zakalkalewa, mai lallan kwamewa, mai haɗiɗiyewa? Ina fatan ka gane ko? Wa ya gaya maka menene ake kiranta? Sai Allah ce ya sifata?
نار الله الموقدة.
Allah ya ce narun lahil muqada, wata wuta ce ta Allah mai tsananin horuwa, ai almusira, mai kunnuwa da kanta, tana balbalin bala'i da kanta, wato ci take yi. Idan ta ci ta yi balbali, ta kuma ƙara balbali, sai ta kuma ƙara yin wani balbalin, ta sake ruri. Wato kamar yadda Allah ya ce ta da'u man adbara, tana kiran wanda ya tara dukiya ya juya baya ƙin imani. Bayan wannan yayi me?
وجمع فأوعى.
Wa jama'a, ya tara dukiya fa awa, yana kidaya ta, za ta kira su ranar tashin kiyama, dole su zo. In ta kira baka zo, ta yi tsalle ta cafko ka kawai, sai ka koma ciki. Ta da man adbara wa tawalla wa jama'a fa'wa. Sai Allah ce innal insana khuliqa halu'a.
إن الإنسان خلق هلوعا.
Allah ya ce innal insana, lalle shi da adam, khuliqa halu'a, an halice shi mai tsananin wato dan karan kyashi ne, yana son abin duniya ya tara, kada kowa ya samu kamar shi. Wannan al'ada ce irin ta dan adam, Allah tsare mu. Wato al'ada amma mara kyawu ko Allah sawaka. Wato Allah ya ce ita wannan wuta sifar ta har yanzu a wata aya can, wato inda Allah yake siffanta mana ita, ya ce idza ra'atu min makanin ba'idin sami'u.
لها تغيظا وزفيرا.
Idza ra'atu min makanin ba'idin, idan ta gansu daga wani guri mai nisa, sami'u laha taghayyudan, za su ji tana irin wani ruri, wa zafiran, da kuka da sowa, takadu tamayyazu
من الغيظ.
Kusa take ta kyakkece saboda tsananin fushi. In an jefa mata bal bal ta haɗiya, ya abin yake?
كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير؟
Na'am. Allah ya ce kullama ulqiya fiha fawjun salam, duk lokacin da aka jefa mata wasu jama'a masu yawa, sa'ala mun khazanata, masu gadinta da kiwonta da sarƙar da suka riƙe, kasan tana cikin sasari 70,000, mala'iku 70,000 suke riƙe da ita, suna janta, tana ruri, tana tsalle, tana fusgewa. Sai waɗannan masu gadin an jefa mata mutane, an jefa, ta yi gwamji, ta yi ruri, ta yi tsalle, a ce baki ƙoshi ba ne? Sai ta ce halim, a ce halim talati, baki ƙoshi ba, kin ƙoshi kuwa halim?
ويقول لجهنم هل امتلأت؟
Sai ta ce yaya?
وتقول هل من مزيد.
Da Allah mu yi aiki da Allah jama'a, wallahi akwai tashin hankali, akwai tashin hankali a gabana da ku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yawma naqulu li jahannama, ko yawma yaqulu li jahannama halim talati, shin kin cika? Kin cika? Ana tambayarta, sai ta sake ruri, ta sake dagawa, ta ce hal mun mazidin, akwai ƙari, a zuwo su. Ta kadu ta yi fushi, ta mayu min al-ghaizi, wato ta in an jefa tana fushi, a ƙaro, ba za ta ƙoshi ba sai Ubangiji ya ɗora diddigensa na rahama a kanta. Ana yana ɗora diddigensa a kai, ta ce qatin qatin qatin, ya isa, ya isa. Daga wannan kuma ba ƙari. Ina fatan an gane ko? Saboda haka rana ce ta tashin hankali. Shine Allah ke gaya mana ina ita wannan wutar, innaha alaihim
إنها التي تطلع على الأفئدة.
Lallai faka sifata kenan, allati tattali, wannan da take leƙawa alal afida, cikin zuciya. Duk inda ta kama zuciyarka konewa take. In ta yatsa ta fara, zuciyarka tana kuna. Abin da yatsa take ji shi zuciya take ji. In ta kafa ta fara, daga kafar har zuci. In ta ka ta fara, daga kan har zuci. In ta ƙofar gashi, daga ƙofar gashin har zuci. Allati tattali'u ala al-afida ay tushrifu ala al-qulubi fatakhriquha, takekketa ta. Wa alamuha ashaddu min alami ghayriha lilutfiha, tsananin zafin ta yafi tsananin wutar da ba ita ba saboda laushin ta, inja Allah. Sai Allah ya ce innaha
إنها عليهم مؤصدة.
Allah ya ce innaha alaihim, ita wannan wutar a gare su musadatun, wato an daddaure ta, wato abin nan ɗin nan ay bil hamzi ko mu'sada, kamar yadda shi malam Sharif ya ce wa musadatun bil hamzi fahamiz ma'an an fatan ko wa su'batan ad-dammain fi umudin wa'aw. Wato a nan su mana fahamis ma'an an fatan, wato inji malam Shatibi an malam Hafsu, fatan da malam Hamza su abin da suke musada Hafsu, amma shi malam ya kai narin musada, bai ce mu ba, bai sa Hamza ba, ko ya sa? Ya ce musada. Malamai biyu ne suke karanta musada, Hafsu ɗalibin malam Asim, sai kuma Hamza da karan kansa, malamin Abul Haris da malamin Khalaf da Khallad, su ne suke karanta musada kawai. Amma sauran malamai suna karanta musada babu alif da lam, wato ko kuma babu hamza. Ina fata an gane ko?
Ya kuma a ina wuta take? An ƙyale ta tana sake ne ko yaya, alaramma?
في أمد ممددة.
Allah ya ce fi amadin, tana jikin irin wani ginshiki mumaddada, an mimmiƙa ta, an daure ta. Alfa'u bi ma'ana alba, fi amadin ay bi amadin mumaddada, ay musadatin bi amadin mumaddada, an daure ta da wani ginshiki abin daure. Ya qala Ibn Abbas ko Ibn Mas'ud, Abdullahi dan Mas'ud haka ya faɗa. Wa hiya qira'atuhu bi amadin mumaddada, qira'a ce shadda, amma kun san a gurin malaman tafsiri in an ka samu ruwaya ingantacciya daga sahabi kamar Abdullahi dan Mas'ud, babban sahabi, to ana mata matsayin fassara ce ta Alqur'ani. Maimakon fi amadin mumaddada, shi a gurin bi amadin, tana daure da waɗannan gishishikai waɗanda aka mimmiƙa su a cikin wutar jahannama, wato an ɗaure su. Wato abin nan kira'ar Abdullahi dan Mas'ud kenan, saboda shi Abdullahi dan Mas'ud babban sahabi ne. Bayan kasancewarsa an masa bishara da aljanna, dan aljanna ne, kuma annabi ya masa wani kirari, yace: "Man arada an yaqra alqur'ana gabban raqaban kama unzila falyaqra'ahu ala ibn ummi abdi." Wato wanda yake so ya karanta alqur'ani ɗanye shatab garau kamar yadda Allah ya saukar da shi, ya karanta shi daga Abdullahi dan Mas'ud. Wa fi hadith Abi Hurairah an annabi sallallahu alaihi wasallam: "Thumma inna Allah yab'athu ilaihim mala'ikatan bi atbaqin min nar." Sa'annan bayan an sa su a cikin wutar, an daure su a cikin waɗannan ginshikai, sai Allah ya aiko manya manyan mala'iku su zo musu da irin wani rufi na wuta, wa masamira, da wasu kusoshi su ma na wuta, wa umudin min narin, da wasu ginshikan na wuta, fa tubbiqa alaihim bi tilkal atbaq, a sake rufe su akan irin wannan rufin kuma karan wannan kai, wa tushaddu alaihim bi tilkal masamir, sai waɗannan kusoshin kuma a daure su a kai, wa tumaddu bi tilkal amad, a hada su da waɗannan ginshikai, fala yabqa fiha khalalun yadkhulu fihi rawh, ba inda wata rahama ko iska ko rahamar Ubangiji za ta yi ga, wala yakhruju minhu gammun, ko bakin ciki baya fita. Wa yansahum arrahmanu ala arshi, Allah yana kan al'arshinsa ko yana sama da al'arshinsa, ya manta da su. Wa ya tashagalu ahlul jannati bi ni'imihim, yan aljanna su shagalta, kowa ya shagalta da ni'imar da yake ciki, ba san da su ba. Wala yastagisuna ba'daha abadan, ba sa neman taimako har abada. Wa yanqati'ul kalam, magana ta yanke, sai bala'i kawai. Fa yakununa kalamuhum zafiran, sai kawai kururi shine kawai ranar tashin kiyama, shine zafiran wa shahiqan, wani na irin kukan jaki. Shine Allah ya ce: "Innaha alaihim mu'sada fi amadin mumaddada." Qala Qatada: "Mu'azzabuna biha." Ikhtarahu Tabari, sarkin masu tafsiri Ibn Jarir Tabari ya ce wannan fasara ta yi kyau. Wa qala Ibn Abbas: "Innal amad al mumaddad aghalalun fi anaqihim." Wannan abin da aka faɗa.